Kallon mu da bibiyan mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Barka mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne da yake zantawa da masu ruwa da tsaki kan wasu lamura da suka damu al'umma. Akan irin haka ne za mu tattauna da wani mai ruwa da tsaki akan yaƙe-yaƙe ko hitintunu da ake fama da shi tsakanin ƙasar Rasha da makwabciyar Ukraine. Wannan faɗa yanzu ya shiga kusan mako na uku ana cakusawa, wanda wasu masu sharhi ke ganin wanda wannan faɗa ana ganin idan aka ci gaba ka iya haifar da ƙalubale daban-daban ga sauran ƙasashen duniya, duba da irin ƙarfin da ƙasashen guda biyu suke da shi. Akan wannan ne za mu tattauna da Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, malami a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua kuma masani akan harkokin siyasa. Dr. Barka da
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dakta, menene musabbabin rikici tsakanin Rasha da Ukraine?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato musabbabin abin da ya jawo faɗa tsakanin Rasha da Ukraine, wato wani abu ne wanda yake da dogon tarihi. Amma kafin mu shiga shi cikin magana sosai, ya kamata mutane su gane cewa ita ƙasar Ukraine asalan ta fito ne daga ƙasar ita Rasha ɗin, saboda lokacin Rasha tana Soviet Union, a USSR.
Ma'ana daga cikin ƙasar Rasha.
Yawwa, daga cikin ƙasar Rasha. Bayan da Rasha ta collapse I think 1991, around 1991 na Rasha ta collapsing, so duk waɗannan ƙasashen wanda suka haɗu suka yi ita USSR ɗin, irin su Uzbekistan, Kazakhstan, irin tantan ɗin nan, ƙasashen nan. So ita kanta Ukraine ɗin tana ciki. Sai suka zo suka zama independent nations, wato ƙasashe wanda suke cin gashin kansu. Idan za a iya tunawa, abin da ya jawo ita kanta Rasha ɗin ta yi collapse ai saboda faɗa ne na ideology, wanda ake ce ma bayan an gama yaƙin duniya da yadda suke cewa yaƙin duniya na biyu, sai ya zamana sai aka zo sai aka shiga wani yanayi wanda ake ce ma Cold War. So shi kuma Cold War ɗin nan shine ya fara daga 1945, 1945, lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, har ya zuwa 1991, lokacin da ita Rasha din ta zama USSR ɗin ta zama collapse, ta zama disintegrated, wato aka raba ta. Ka fahimce ni? To shine aka samu wa'annan ƙasashen. So kuma shi wannan Cold War ɗin wani abu ne na faɗa tsakanin America da ita ƙasar Rasha ɗin, saboda suna da aƙidu daban-daban. Kaga misalan ita Amurka tana da aƙida ta jari hujja wadda ake ce ma capitalism. Su kuma 'yan Rasha, wato USSR, tsohon USSR wadda aka ta fashe, su ne ai suke da aƙida na kwamunisanci, wato su 'yan gulguzu ne. Ka gane? Sosai aka ci gaba da faɗan wannan gulguzun a wannan lokacin wanda ake ce ma Cold War. Daga nan da Cold War ya collapse, suka cimma burin, suka ɓata ita USSR ɗin, shine su Ukraine ɗin suka samu. So kaga tun da ƙasa ɗaya ne, dole suna da bangaye kusan iri ɗaya, waje ɗaya suke, wato ma'ana sun zama makwabta, bodojinsu ne. Ka gane? So da aka samu wannan abin, still ita ƙasar Amurka tana so ta samu control, wato tana so ta samu wata dama a ita wannan yankin na Rasha, saboda su ci gaba da projecting, wato su ci gaba da cimma gururrukanta na dominating duniya ko kuma na mallake economy da siyasar duniya. Ka fahimce ni? So a wannan lokacin shine ita bayan Rasha ta baje, sai suka zo sai su ma suka yi wata ƙungiya wadda take kamar NATO, wadda suke ce ma Collective Security Treaty Organization, wanda ta ƙunshi ƙasashe kamar Rasha din, Armenia, Uzbekistan, Georgia da dai sauransu. Sai suka yi su ma wannan ƙungiyar, ya zamana ana wani kallon kallo ne tsakaninsu da ita Amurka. To bayan nan ita Ukraine Ina so jama'a su gane cewa ita Ukraine ita ce closest, wato makwabciya ta gab da gab haka da Rasha.
Da Rasha.
Yauwa, saboda kuma baya ga wannan makwabtakar, suna da kusan cultures da traditions, wato yadda suke mu'amalar su kusan iri ɗaya ce.
Suna kamanceceniya.
Suna kamanceceniya wajen al'adu da sauransu. So saboda wannan kamanceceniya da al'adu da kuma kusancinta da Rasha, sai America take buƙatar ya zama na cewa suna da wani friendship, wato suna da ƙawance, ta yi ƙawance da ita Ukraine.
Ƙasar Ukraine.
Ya ita United States. So tana shi yasa wannan ƙawancen yasa ita America take so ai Rasha ta shiga NATO, ta shiga ƙungiyar NATO. Yawwa, saboda ita ƙungiyar NATO, ita America ita ke leading ɗin ƙungiyar NATO. So suna so su shiga wannan ƙungiyar NATO. Idan suka shiga wannan ƙungiyar NATO, za su samu a chance, wato dama ta ganin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Rasha. Sannan kuma idan ma wani abu ne za su kai, ko wani hari ko wani leƙen asiri, za su samu information ɗin Rasha sosai, saboda su ƙara dampening, wato su ƙara sauke wannan karsashin wannan kwaminisancin wanda ba sa so ya ci gaba na ƙasar Rasha. So shi yasa suke buƙatar wannan. Sannan idan za mu tuna, a wajen 1914, shi shugaban Rasha Vladimir Putin ai ya ba Crimea, akwai wani gari Crimea a cikin Ukraine, ya ba su independence cewa su ma su zama ƙasa daga cikin Ukraine, su zama ƙasa ta gashin kansu.
Su ma su hidda kansu.
Su ma su hidda kansu daga Ukraine. Apart from Crimea ma, akwai ƙasashe, akwai garuruwa guda biyu wanda ya ba su independence cewa su ma su zama independence nation a wurinsu, a ƙasashensu, su zama masu cin gashin kansu. Ka fahimce ni? So wannan abun su kuma America ba su san wannan abun nan ɗin, ka gane? Saboda bayan ya yi wannan a ƙasar a Ukraine ɗin, sai ya zama an samu kamar wani ɗan tashin tashina, ana kamar ba ɗan zaman lafiya a Ukraine ɗin. Sai shi Putin sai ya tura sojoji sama da 1000, ya tura su saboda su stabilizing ɗin ita ƙasar Ukraine ɗin ta zauna lahiya a yadda yake cewa. Sannan kuma da yake akwai 'yan Russia, wayanda 'yan Rashawa, 'yan ƙasar Rasha wayanda suke zama a cikin Ukraine ɗin, so yana so ya ba su protection. So wannan shigar da ya yi shine abin ya jawo wannan matsatsalin, ka gane? Sai tsakaninsu, sai America ta ce, "A'a, to ai wannan mutumin Putin ai so yake ya invading Russia, so yake ya invading, I don't know, invading, so yake ya murkushe Rasha, ya Ukraine, ya haɗe ta, ya maido ta cikin ƙasar shi."
Ma'ana ya ƙwace Rasha, ya Ukraine, ya maido ta cikin
Ya maido ta ita ma cikin ƙasar shi kan under mulkin shi, ganin cewa ya tura wa'annan sojojin. So shine fa wannan abun ya taso, ake ta wannan takaddamar har ta kai ga ita Rasha ɗin ta hiddo makamai masu linzami na ta kare kanta kuma ta kare burinta da take da shi akan Ukraine ɗin. Ka fahimce ni? So wa'annan shine babban matsalar da ta jawo wannan abun. Shi yasa za ka ga kuma ita, ka gane wani abu, duk da ita United States of America, wato Amurka, tana goyon bayan Ukraine kan cewa Ukraine kada ta yadda shi Vladimir Putin ya taushe su, ya amshe su, ya maido su under control ɗin shi. Ka fahimce ni? Amma har yanzu za ka ga cewa kusan sati 2 zuwa 3, har yanzu ita America har yanzu ko gyaɗa ba ta ɓare ba, ka gane, ta yi ƙara na cewa ko za ta taimaki ita ƙasar Ukraine. So wannan abubuwan shine. Amma idan ka duba from the angle su ka kalli abin sosai da idan basira, za ka ga duka ba wani abu ba ne, abu ne na faɗa ne kan economy. Kowa yana so ya zaga cewa yana controlling din economy, especially ita United States of America, ita Amurka, ka gane, tana so ya zama na ko ina hannunta ya kai, tana da damar da za ta iya cewa a yi a bari, ta ce a yi a yi, ta ce a bari a bari. Shine kawai faɗa ne na economy gaskiya.
To dakta, kana ganin wannan fada yana da wani alfanu ko illa ga sauran ƙasashen duniya?
Ƙwarai kuwa, ai shi faɗa ko da a cikin gidanka ne ake faɗa, ba ma ƙasa da ƙasa ba, za ka ga cewa a bai rasa ɗan alfanu, amma kaɗan kaɗan. Sannan kuma amma dai rashin amfanin shi ya fi yawa gaskiya.
Ma'ana illar shi ta fi yawa fiye da
Illar shi ta fi yawa saboda sama da amfanin shi.
Ka gane? Saboda ai abinda zaka ce kawai, kila wasu kasashe idan ana wannan fadace-fadacen, wasu kasashe kila za su kara generating income. Menene generating income? Za su kara samun wasu kudaden shiga Na shiga.
Na shiga.
Misali, kamar su waɗanda za su rika sai da makamai, kaga za su iya samun kuɗin shiga ta hanyar makamai, sauran kasashe. Sannan baya ga wannan kuma za ka ga cewa kamar ai yana taɓa supply chain na kamar man fetur. Kamar yanzu ita Rasha da kake gani tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke producing ɗin, wato suke samar da ma'adanai na man fetur da na gas da yawa, ka gane, a duniya. In fact, kusan Rasha zaka ga ai ita ke supplying, wato ita ke ba da gas.
Gas.
Ita ce ƙasa wadda tafi ba da gas throughout Europe. Duk Europe ita ke ba su gas, ka fahimce ni? So kaga wasu ƙasashe waɗanda su ma suke ba da gas suna iya samun advantage su rika badawa, kaga su sun samu advantage. Amma a halin gaskiya idan ka kalli abin, za ka ga cewa wannan faɗan illoli ne zai ta kawowa, wanda zai kawo tsadar rayuwa ba a ƙasar Rasha ba ko kuma a Europe gaba ɗaya, a'a, duka duniyar zai taba. Saboda shi wancan gas din da wancan fetur din wanda gas wanda take supplying, ka gane, yana da matukar mahimmanci a rayuwar al'umma, ka fahimce ni? Saboda ai yanzu zaka ga kawai da ana fara wannan fadan, zaka ga gangan man fetur wanda ake ce ma barrel ko gangan man fetur ai ta tashi.
Ta tashi.
Da zaka ga misali tun lokacin, tun kusan 2015-16, zaka ga ai ta sauko. Akwai lokacin ta sauko ma below $50. So amma yanzu cikin wannan dan lokacin ta tashi ta kai kusan dala 130, ka gane?
Yanzu.
Yanzu maganar da ake yi. So kaga wannan tashin da ta yi, wasu ƙasashe za su amfana. So amma still zaka ga cewa ya jefa mutane cikin wani hali na ha'ula'i, ka fahimce ni?
Kai.
Yawwa. Apart from maganar man fetur, idan ka taho ga issue na kayan masarufi, su kansu zaka ga sun tashi, saboda akwai a lot of issues na inflation wanda zai taba wasu ƙasashe na duniya, ka gane? Yanzu kamar misali ita Rasha da kake ganin tafa, tana ɗaya daga cikin major suppliers na wheat, wannan alkama.
Alkama.
Wadda alkaman nan da ita ake yin fulawa, ka gane? Idan an yi fulawa da ita, da ita ake bread, da ita ake noodles din nan, wannan taliya misali, da wannan Indomie din da kowa yanzu yake fama dole sai ya ci ta, ka fahimce ni? So wannan abun zai taba abun, ka gane? So price ɗinsu zai tashi, ba a Najeriya ba, har a ƙasashen sauran duniya waɗanda ba masa kusa da Rasha. So kaga wannan ba karama illa ba ce, saboda zai taba global market, kasuwar duniya za ta canza da sauransu, saboda ita Rasha tana da ƙarfi fa economically yadda baka tsammani. Sannan kuma ba magana na ce maka zai kawo inflation, zaka ga cewa akwai report wata kungiya wadda ake ce ba Food and Agriculture Organization, FAO, ka gane, ta ba da report cewa banda alkama ma akwai vegetable oil, wannan man gyada da ake amfani da shi, man controller za mu ce mishi, controller muke ce mishi, irin wannan mai na kayan masarufi, shi ma zai tashi, da issues na dairies, kamar issue na madara da sauransu, kayan dai masarufi gaba daya, wannan fadan zai jawo masu su tashi. Sannan zaka ga akwai wani bincike da NBS, National Bureau for Statistics na Najeriya, ya yi cewa za a samu agricultural shock saboda shi wannan faɗan da kake gani. Agriculture ɗinmu, gero wanda mutanenmu na ƙauye suke nomawa, sai ya taɓu, ka fahimce ni? Saboda ai geron da dawa da masara da sauran abubuwan da muke ci ai ba sa yi da takinmu na gargajiya, saboda ai da Turawa suka zo sun ɓata takinmu na gargajiya.
Ka sa wani mutumin ƙauye ya ce shi da ke gida yana noman
Ai sai ta taba shi, sai ta taba shi, ka gane? Shi yasa ba a son fada, ake so a zauna lafiya, saboda mai ai da fertilizer suke amfani ko a wannan taki na zamani. Yanzu idan baka sa takin zamani ba, ba za ka samu amfanin gona ba. So supply na takin zamani shi kanshi zai tabu, saboda Rasha tana supplying takin zamani. Sannan kuma an zo an sa musu sanctions, ba ko ba a sa sanctions ba, ai kasashen da ake fada, ina aka samu sukunin da za a ɗauko wani abu har a fito da shi, ka gane? Balle har wani na fara wai na can nesa ya samu so ya gani ya abin nan. So kaga wannan fadan ma zai iya jawo mana wannan problem din, ka fahimce ni? Sannan kuma zaka ga cewa kusan ita Najeriya an fahimci cewa da Rasha, ita kanta Ukraine din ba Rasha kadai ba, ita ma tana supplying irin wayannan abubuwan. Kusan 23% na global market na shi wannan alkama da kake gani, 23% su ke bada shi, da ita Rasha da ita Ukraine. To sun dargaje suna ta faɗa.
To ya za a samu kwanciyar hankali har da za a samu abinci, wanda kusan duk yanzu abincin ya koma fulawa, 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 especially su a can Turai. Za ga irin junk foods ɗin nan, abincinsu na kan hanya da suke amfani da shi, ai za ga duk da fulawa ake so. Akwai damuwa gaskiya, ba ƙaramin tashin hankali ba ne gaskiya. Wato NATO wata ƙungiya ce wadda ake ce ma sunanta, ana ce mata North Atlantic Treaty Organization. Wato wata ƙungiya ce ta ƙasashen Turawa wayanda suka zo suka hada immediately, wato ana gama yaƙin duniya, da suka ga irin bala'in da ya faru da sauransu. Kuma lokacin America ai ta zo ta zama super power after Second World War. Though mu kamar social scientists, ni in my own opinion, ni ban yadda ma da wani world war da ake magana ba, cewa wani an yi yaƙin duniya na farko, an yaƙin duniya na biyu. Yanzu kaga ai wasu suna magana cewa yaƙin duniya na uku ne, wasu suna tunanin kamar yaƙin duniya na uku ne.
Zai
Babu wani yaƙin duniya da aka taɓa yi, duk ƙarya ce, ka gane, da propaganda, ka gane, ta mutanen yamma.
Ma'ana yaƙi ne Cewa an yi.
Ka gane? Yaƙi ne suka yi tsakaninsu yasu yasu, suka yi yaƙin su na imperialism, ka gane, na wannan yana so ya wuce wannan da gudu, wannan yana so ya taushe wannan, wannan sun ga wannan zai taso, bari a taushe shi. Suka yi hwadace hwadacen su kawai saboda mu sun rena mana wayan, suka mu yan, especially mu yan Afirka, ka gane, sai suka ce ai yaƙin ma duniya ake yi, saboda ka san lokacin sun zo sun kwashi mutanenmu, ka gane, an tafi da su an je an yi wannan yaƙin. Amma in the real sense zaka ga yaƙi ne na tseren mallakar duniya tsakaninsu.
Tsakaninsu.
Ka gane, yaƙi ne tsakaninsu. So shi yasa ni ban ɗauke shi wani yaƙin duniya ba. So ita wannan NATO ƙungiyar Turawa ce. Bayan yaƙin duniya na biyu sai suka zo sai suka yi ta a 1949, ai aka kirkira ta. Da aka kirkira ta a 1949, ka gane, lokacin ana cikin Cold War, wanda ake ce ma yaƙin cacar baki, kamar wanda na fara magana ɗazu. Yaƙi ne ba a nushi, ba a bugu, ba a sa bindiga, ba a tada bom, ka gane, Amma yaƙi ne na cacar baki, na sunkuru.
baki ne.
Wannan ideology yana lokacin duniya ta zama ta koma two blocks, ka gane, block na capitalism da block na kwaminisanci, wato block na jari hujja da block kuma na waɗanda suke son kaman kwaminisanci, waɗanda su suna son kaman economy ya zama yana hannun gwamnati, gwamnati ke juya shi saboda mutane su ci gaba. Su kuma waɗancan block din na capitalism suna so a'a, ya zama na an kyala capital, wato an kyala jari, shi zai yi determining me ya kamata a yi, ya kuma ya kamata kuɗin kayayyaki su zama, ka fahimce ni? So sai suka zo suna wannan yaƙin cacar bakin bayan ita Rasha ta yi collapse. So shi yasa sai America ta ce to bari ta zo ta yi jagoranci a kafa wannan ƙungiyar ta Turawa. Sai suka yi ta inviting mutane a ƙasashe waɗanda su ne abokansu, aka zo aka haɗa ta a 1945, 1945. So lokacin zaka ga akwai ƙasashe kamar su Turkiya, Turkey kenan ko, kamar Faransa, kamar Ingila, kai har da su Belgium da su Saudi Arabia. Da America ta jawo su, sun zo sun shiga wannan NATO saboda wai su haɗa kansu. Idan suka haɗa kansu su kare a kamar siyasar su, sannan kuma suna da special troops na soja in the event, wato idan aka samu yanayi da cewa wata ƙasa ko an falmata, wata ƙasa ta farma wata memba ta NATO din, su kuma sai su yi amfani da NATO, sai su je sai a murƙushe wannan ƙasai, ka gane? Wato wata ƙungiya ce ta suka haɗa ta haɗin gwiwa yadda za su je su riƙa murƙushe ƙasashen duniya, ka fahimce ni, waɗanda ba sa daidai da irin wancan ideology din wanda suke ganin ba zai bar capitalism ba ya ci gaba. Ita ce kawai NATO, ka gane? Sannan an yi ta ne saboda ta yi maganin, especially purpose ɗinta, main purpose ɗinta, saboda ta yi maganin Tarayyar Soviet, ita wannan Rasha ɗin, ka fahimce ni? So shi yasa ai su Rashan ba su son wannan Ukraine ɗin ta zo ta shiga cikin wannan nata. Su kuma waccan ƙungiyar, especially ita America, ai ita ce police dog of the world, wato ita ke checking ɗin ƙasashen duniya. So su kuma suna son Ukraine ta shiga NATO saboda su ƙara samun dama ta dealing da Rasha, saboda Rasha ta daina motsi. Shi yasa kaga shi Vladimir Putin ya ɗauki abin magana do or die ce, bai yadda ba, ka gane, a mutu ko a rai, haka ya ɗauki abin nan, saboda ma damar ya bari wannan Ukraine ɗin ta je ta shiga NATO.
To akwai tashin hankali a gaban shi. Ko da ba shi ke kan mulkin ba, yana projecting akwai lokacin da za a zo a samu dama a murkushe Rasha. Kasan shi Bature ya sha bamban da bakin fata, yana kallon abin da zai zo shekara 100 yana maganin shi akan haka.
Kafin lokaci
Kafin lokacin yayi zai yi maganin shi. Yanzu kamar idan ƙasashen mu ne na nan, ƙasashen baƙaƙen fata, za ka ga cewa mutanenmu ba za su yi wannan dogon tunanin ba, su ga cewa idan suka sake wannan ƙasar ta zo ta shiga NATO, tana yiwuwa bayan bamu da rai, bayan 'ya'yanmu da jikokinmu ba su da rai, ana iya samun dama a murƙushe ta, saboda wannan kishin da suke da shi na ƙasashen su, wanda mu a nan Afirka zaka ga kishin ragage ne. Ka fahimce ni? Ai kuma ka gane wani abu, saboda ita wannan Rasha ƙarfinta ya kai ƙarfi, Alaji, ina gaya maka, ƙarfinta ya kai ƙarfi wanda tana da makami mai linzami wanda idan ta tada shi, ba wai maganar Ukraine ba, ba maganar America ba ko wasu ƙasashe da suke kusa kusa da ita, har munan abin sai ya taba. Ka fahimce? Har munan sai ya taba. Wani makami ne, na manta sunan shi, da suke faɗar shi, Satan, I think Satan suke ce mishi, shaidan ma suke ce mishi. Ka fahimce ni? Saboda idan suka kasan shaidan ko ina yake. Ka fahimce ni? So shi ma haka wannan makamin yake, zai iya taba kowa, tunda shaidan na iya zagayawa ko ina. So shi ma wannan makamin zai iya taba kowa. Shi yasa kaga ai America ta ki cewa komai. Ka fahimce ni? Saboda ai shi ma ko da kake ganin yana wa'annan abubuwan, ai ba shi kadai ba ne. Ai shi ma yana da magoya baya, yana da wasu ƙasashe waɗanda abokan shi ne, ka gane, wanda suna goya mashi baya. Kuma in the event of aka taba shi, ka fahimce ni, to su ma za su shigo, kuma ba a san abin da suke ɗauke da shi ba. Yanzu kamar ƙasar China, China ta zo ta zama wani irin developed country, ta yi ƙarfi, duk irin abin da kake tunanin United States of America, wato Amurka, tana da shi, wannan China tana da shi, in gaya maka. So kuma abokiyar shi ce, haɗe suke.
Suna tare.
Suna tare. Idan suka taba shi akwai damuwa. Ka fahimce ni? Sannan uwa uba wancan dan gajeren yaron can, shugaban ƙasar nan na North Korea, wannan Kim Jong Un. Kim Jong Un shi ma tare yake da shi 100%.
Yana tare da 'yan ƙasar.
Yana tare da 'yan ƙasar Rasha sosai.
To dakta, shirin da ƙasar America ta yi ba daga baya ba kenan, tunda za a ce tana hangen akwai wasu ƙasashe wanda za su iya
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ba Ai tsoro ne, ina gaya maka, saboda waɗannan ƙasashen, ko China za ta, Amurka za ta yi faɗa da ita, ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
taɓa shi, ta san abin da ta taɓa.
Bare wancan North Korea, ga wancan, ga shi nashi, shi ma kuma shi ma kan shi, ka gane, ya tanaji makaman da ba a tsammani.
Ka gane, iya cewa turin je ka mutu ta ma ƙasa.
Turin je ka mutu ta. Ai shi yasa zaka ga ai ita Ukraine ai ta fito duniya ta fara haushi, ai tana cewa a taimaka mata, a taimaka mata. Ya wane ne ya kamata ya fara taimaka mata? Ƙasa da ta fara ya kamata rugo da gudu ta fara taimaka mata Amurka ce, amma ta yi shiru. Ka fahimce ni? Sannan kuma ita NATOn ta zo ta shigo mana, ita ma ta shiga, ita ma ta yi shiru. So wannan abin da kake gani ba karamar fitina ba ce. A the best thing, ka gane, mu especially mu kasashenmu na nan, muna addu'a Allah kada ya kawo, kada ya tsagaita wannan abin ya tsawo har da za a zo a shiga wani halin haƙula'i. Ka gane? Shine gaskiyar magana.
To dakta, takunkumi da Tarayyar Turai ke ƙoƙarin sanya wa ƙasar Rasha, kana ganin hakan zai iya yi mata wani abu ko?
Takunkumi ai dole, duk wanda aka ko kai aka sa takunkumi ai ka shiga uku, ko ni aka sa takunkumi na shiga uku, Allah ya kyauta. Ka fahimce ni? Ai takunkumi ba ƙaramar fitina ba ce a ƙasa, ka gane? Saboda especially a ce maka ƙasa irin Amurka, saboda ƙasar Amurka da kake ganin ta tana faɗa aji, duk da kaga ta toge ɗin nan, tana dan tako ne, an ce ja da baya ga rago, wane ne da su, ba tsoro ba. So dole akwai abin da take kullawa kan wannan abin. Ka fahimce ni? So takunkumi, idan aka samu ƙasa takunkumi, tana shiga hali, ka gane, na wanda ba a so. Kaga kamar misali, to menene ma takunkumin? Ya kamata ma mu fahimci menene takunkumi. Shi takunkumi wato wani nau'in ladabtarwa ne wayanda wata ƙasa take sa ma wata ƙasa, ka gane, madadin a ɗauki makami a je a yaƙi, to sai a ladabtar da ƙasar saboda ta ɗanɗana kuɗarta abinda ake so ta yi ko kuma abinda ba a so ta yi ta bashi. Ka fahimce ni? Yanzu kaga kamar ita wannan ƙasar da ake an sa mata takunkumi, Ingila ta ce jiragen ƙasar Rasha ba sai da jiragen ƙasar Rasha ba su riƙa sauka a Ingila.
Su sauka Ingila.
Su sauka a Ingila. Sannan akwai wasu maƙudan mashahuran masu kuɗi, mutanen an asalin Rasha, wanda ita Ingila ta ce mawa ta kulle account ɗinsu.
Ka fahimce ni? 'Yan kasuwa ne, manya-manyan 'yan kasuwa.
Tana so su bar mata ƙasar ta.
Ta kulle account ɗinsu, tana so su bar mata ƙasa. Kaga ci baya ne, saboda ai wannan kasuwancin da suke yi da Ingila yana komawa economy ɗin su, ai ana boosting ɗin economy ɗin ita Rasha. Ka fahimce ni? To wannan takunkumi ɗin zai dampening, zai weakening, wato zai lalata tattalin arzikin ita Rasha. Ka fahimce ni? So kaga ba karamar illa ba ce. Sannan na biyu, zaka ga cewa shi sun ƙara hana, akwai wasu kwangiloli da ita Rasha din take yi kamar na sayan makamai, an hana a saida musu makamai. Ka fahimce ni? Kowace ƙasa an hana a saida musu makamai. Kaga zai yi weakening inda har ta ci gaba da yaƙi. So akwai lokacin da za ta buƙaci makamai.
Tunda nata za su ƙare.
Tunda nata za su kare, amfani ake yi da su. Ka gane? Duk yadda ta daɗe sai sun nemi a saida musu makamai. So kaga takunkumin zai jawo matsala. Sannan hal ila yau, ai na gaya maka cewa ita Rasha ɗin nan ita ke supplying din gas da sauransu a Europe. To idan aka sa mata takunkumi, ba za ta sai da wannan gas din ba. Ka fahimce ni? So kaga wannan takunkumin zai affecting Rasha, sannan kuma zai affecting ita duniya ga baki ɗaya. Likewise, abubuwan da suke fitowa, kamar yadda na ba da misali da shi ita wannan alkama wadda ake yin fulawa da sauransu, shi ma ai kaga is a problem, saboda sanction din za a hana su saida. Sannan akwai wani abu da ake ce ma SWIFT. SWIFT shi kamar wani banking exchange, wani abu ne na banki yadda ake kamar yanzu daga nan wurin Najeriya za mu tura kuɗi ta tafi America. Ka gane? Shi ake ce ma SWIFT. Mutanen mu wanda suke ƙasashen waje za ga ana musu transfer ɗin kuɗi. Ya Allah, kamar student ne nan wurin wanda za suna makaranta wasu ƙasa, za ka ga through wannan SWIFT ɗin za a canza kuɗi, bankuna suna yi. Ka gane? Wanda kai idan aka tura kuɗin za ka je can ƙasa kawai ka hidda.
Za ka je ka hidda.
Ya Za ka je ka fidda. To an hana ita Rasha ta yi samu wannan exchange ɗin. Ka tuna fa cewa Rasha nan ita ma tana da mutane da yawa a ƙasashen duniya. Ka fahimce ni? So once aka kulle wannan sanction, aka sa sanction nan, aka hana wancan SWIFT transfer na kuɗin nan, kaga mutanen su sun shiga fitina, sannan a ƙasar su ma an shiga fitina. Wato takunkumi fa ba ƙaramin fitina ba ce fa.
Ma'ana dai dakta, tun da lokaci ya ɗaga mama hannu, wannan takunkumi idan aka sanya ma ƙasar Rasha shi, kana ganin cewa za su shiga damuwa su ma sosai, duk da irin ƙarfin da suke da shi?
Duk da ƙarfin da suke da shi za su shiga damuwa. Duk da kuma kasan China, na gaya maka suna ƙawance da China. China ta bullo musu da wani tsari wanda kuma za su iya yin amfani da wani abu, na manta, ban san, I cannot say it a yanzu. Wani tsari wanda zai zama kamar madadin shi wancan SWIFT din, na yadda su ma za su iya yin exchange din kuɗin da sauransu. China ta ce za ta yi musu wannan abun nan din, amma duk da haka ai kaga ba haka aka so ba. Dole sai al'amura sun canza. So wannan yaƙi fitina ne, amma nasu ne. Kada mutane su ɗauka wani yaƙin duniya ne. Ba yaƙin duniya ba ne, yaƙi ne na Turawa can tsakaninsu. Ka gane? Kuma ko mu ne muke faɗa yanzu da Nijar, idan za mu yi faɗa ƙasashen Afirka da wasu har ƙasashen Turai ɗin, wasu sai sun taɓu akan faɗan da muke koda da Nijar ne. Ka fahimce ni? Yawwa. So mu yanzu idan muna faɗa da wata ƙasa nan, muna faɗa da Nijar ko muna faɗa da Kamaru, sai kawai mu ce yaƙin duniya ake yi dan mun rena musu wayo, ba za su yadda ba. Ka gane? To alhamdulillah.
Dakta, mun gode sosai da wannan gayyata da ka amsa ta zo mu.
To ni ma na gode ƙwarai.
To mun gode sosai.
Ina muku fatan alheri.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Dan Al'umma tare da Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki na Jami'ar Umaru Musa da ke nan cikin garin Katsina, kuma masani a ɓangaren siyasa. Kar ku manta, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na www.mobilemediacrew.com ko kuma shafinmu na Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Instagram Mobile Media Crew. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.